Labaran ƙirƙira wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wacce Mimi B ta rubuta, ni kuma Jamila Muhammad na karanta. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa, "Sir, hakan zai ɗau lokaci, ba gara na je kicin na ari bowl ba?" Baraki ba. Kin ga ba na son musu, na faɗa miki. Stop breaking my rules. In za ki haɗa, good. In baraki ba kuma in kira mami in sanar da ita kina min rashin kunya. Can ƙasa ƙasa ta ce, "Ba sai kana da lambar ta ba?" Murmushi kaɗan yayi. "Haka kika ce?" Wayarsa ya ɗaga ya kai kan contact na mami da ya yi saving just ɗazu da ta ajiye jakarta zuwa yin sallah. "Zo ki ga." Bayan ta ƙaraso ta ga iya fa lallai lambar maminta ne. To ya aka yi ya samu? Ba tare da ta ce masa komai ba, ta koma ta fara haɗa kofin cikin teacup ɗin, tana juyewa cikin babban flask ɗin. Ta yi hakan kusan sau 10, amma da ta gwada jijjiga flask ɗin ta ji har yanzu da saura, ko rabi bata yi ba. Gashi ko soma cika ɗayan ma bata fara ba. Ji ta yi kamar ta yi kuka. Hakan ta haƙura har ta samu ta cika ɗayan, ya rage saura ɗaya. Da ƙyar ta zauna don ta huta. "Kin gama ne?" ya tambaye ta. Kamar wacce ba za ta yi magana ba ta ce, "Saura ɗaya." "Well, me kike jira to?" "Sir, hannuna ya gaji. Bari in ɗan huta mana, please." "Hutu?" ya tambaye ta yana murmushi. "Kin taɓa ganin inda aka huta a office? Get up ki ci gaba. We have thousands of things to attend to." Haka kamar ta kashe kanta ta tashi ta soma cika ɗayan. Har tsayawa take tana mimmiƙa hannunta. Anas kuwa ganin haka daɗi yake masa. Nan gaba ba za ta sake barin masa aiki ba tare da ta sanar da shi ba. Sai ya biya duka kofin da ya yi missing time da ta tafi. Tana gamawa ta koma za ta zauna kenan sai ya kira ta. Fuskar ta ta yamutsa sannan ta nufa tebul nasa. "Ina details da na rubuta a hannunki ɗazu?" Jakarta ta koma ta ciro wayarta ta kai kan inda ta yi saving, sannan ta tura masa gabansa. "Gashi." Kallon wayar nata ya tsaya yi, sai ka ce ba shi ya ɗauka ya yi copying ɗin number ciki ɗazu ba. "Wannan shine kike kira da suna waya?" ya tambaye ta. Sosai tambayarsa ya ɓata mata rai kuma ya bata mamaki. Ta ga dai wayarta bara a zage sa ba. Tecno ce D7, ba abin da baya yi. Duk abin da iPhone 6s nasa da Samsung Galaxy 6h nasa da yake takama da shi, ta ga nata ma yana yi. Kawai dai ɗan cracks ne wanda ba su fi uku a kai ba. Amsa daidansa ta basa. "Shine kuma na ga ga details da kake buƙata a kai." Biro da paper ya miƙa mata. "Ungo, copy it down for me. Ba na son wannan fasasshen screen naki ya tsaga min hannu." Kallonsa ta yi tare da kaɗa kai kafin ta karɓa ta yi copying masa neatly. Bayan da ta gama ta miƙa masa. Ɗagawa ya yi yana kallo. Ya ɗau bata da clear and neat handwriting. Sai ya ga ina ta ma so ta fisa iya rubutu. Don haka ya gwada yin shiru, amma shegen neman maganarsa ba zai bar sa ba. "I don't think wannan wayankin zai na receiving calls da email mai kyau. Ya kamata a san na yi." "Sir, ni fa wayana ba abin da baya yi. Kuma na ga ta nan nake answering ɗin calls naka a da." "Da kika ce ai. A da da kike as my coffee maker. Yanzu kuma you are my PA.
Abin kunya ne ma in shiga da ke cikin jama'a da wannan abin da kike kira waya. Kasa riƙe baƙaƙen maganganunsa ta yi yanzu kam. Abin nasa ya yi yawa. Excuse me, Mr. Fauzi. Just because ina aiki a ƙarƙashinka doesn't give you the right to look down on me. I am not ashamed. Ko ina zan iya shiga da wayana tunda ba wani ne ya saya min ba, ni na saya da kuɗina. Wannan kuma ke ya dama. Na faɗa miki cikin rules naki ba na son ina faɗan abu kina faɗa ke ma. I am your boss. Duk abin da na faɗa ko da ba haka ba ne dole ki yarda. In baki san me kalmar respect ba, ki sani yau. Telefon na kan tebul nasa ya ja tare da danna 'yan lambobi a kai. Hello? Akwai iPhone 6 Gold ne a shop naku? On the other side, matar ta ce, "Yes sir, akwai." Good. A kawo min guda ɗaya yanzu. The money will be delivered very soon. Okay sir, thank you. Kallon Fanna ta yi. iPhone 6? Mawaye? In ma wai ita ne, to ya kwantar da bokatin hankalinsa, ba amsa za ta yi ba. Teknon ta ma ya ishe ta. "Stop staring at me," ya ce da ita yana mai ci gaba da abin da yake yi cikin laptop ɗinsa. Bata ce masa komai ba, ta koma ta zauna. Shiru. Ta koma ta zauna shiru tana mamakin hali irin na Anas. Bayan kamar minti 10, knock ya shigo daga ƙofar ofis nasa. "Get the door," ya ce da ita, hankalinsa kan abin da yake yi. A sanyaye ta miƙe ta buɗe. Mace ta gani sanye da uniform da ƙaramar shopping bag na tambarin AA Communications a hannunta. Bayan ta gaishe da Fanna, ta miƙa mata ledan. Amsa Fanna ta yi ta kai wa Anas tare da ajiye masa kan tebur. Wani card ya ciro ya miƙa mata da nufin ta kai wa matar. Tana kai mata ta amsa ta yi godiya, sannan ta fice. Ciki Fanna ta dawo, kafin ta zauna Anas ya kira ta. A gaban tebur nasa ta tsaya a yayin da ya miƙo hannunsa da nufin ta ajiye masa abu a kai. Ita ko bata gane me yake so ba, don haka ta tambaye sa. "Excuse me sir." "Bani wayarki," ya faɗa a natse. Za ta yi magana ya tsawata mata. Na ce give me your phone. Don't let me repeat myself. Tsabagen tsoro bata san sanda ta ajiye masa wayar a tafin hannunsa ba. Bayan wayar ya buɗe tare da ciro SIM nata. "Sir, me za ka min da SIM card?" Ta tambaye sa. Ko ɗaga kansa bai yi ya kalle ta ba, balle ya amsa ta. Daman micro SIM cikin wayar tatan. Nan ya buɗe ledan ya ciro sabuwar iPhone 6 fil daga ciki ya sa SIM ɗin cikin wayarta. Wayarta kuwa ya jefa a dustbin kusa da shi. "Excuse me Mr. Fauzi, ta ya za ka jefar min da waya a dustbin? Da kuɗi fa na saya. In kai baka san almubazzaranci babu kyau ba, to ni na sani." Wajen dustbin ɗin ta nufa da nufin zaro wayarta. Karaf ya ɗaga ya kai ɗayan gefen. "Sir, ka bani wayata." Drawer da yake ajiye kaɗan daga cikin kuɗaɗensa ne ya buɗe tare da ciro bandir na naira ɗari ɗari ya ajiye kan tebur ɗin. "I am sure wannan yayi kuɗin wayarki. Take it tare da sabon wayanki." Bandir na ɗarin ta ɗaga. "Zan je in sake siyan sabon waya kalan nawa. In canji ya rage zan dawo maka da shi. Amma ni barin karɓi iPhone naka ba, bana buƙata." Miss Aliyu, ya kira sunanta a tsawace. Kaf building ɗin nan ba mai gaya min magana, ba mai crossing ɗina sai ke. Ko a gida in na yi magana ba a objecting ɗina. Saboda haka ki mayar da hankalinki mai kyau.
I am your boss, not your friend. Ya yi lecturing nata cikin tattausar murya. Wannan ya zama karo na farko na kuma ƙarshe da zan miki magana ko in sake yin abu ki min musu. Ki ɗau iPhone ɗin, I don't care ko kin koma kin sake siyan kalan wancan abin da kike kira waya da shi. All I know is that wannan wayar zamu na business da ke. Now take it. Shiru ta yi, can ta miƙa hannu ta ɗaga da kwalin duka. Good, ya ce tare da miƙewa. Follow me. Ba musu ta mara masa baya. Still a floor na saman ya kai ta zuwa wata office a saman aka rubuta Miss Aliyu. A jikin kuwa aka rubuta personal assistant. Bayan ya buɗe ƙofar ya shiga, still tana biye da shi. Office ne babba mai kyan gaske da tebur na katakon zamani da kuma kujerun office guda biyu. Kan tebur ɗin laptop ne, sai da telephone da su fax and printing machine da cup cike da pencils and biro da sauran office equipments irin su stapler, pin, glue da dai sauransu. Gefe guda kujerar cushion ne three-seater dogo mai kuma faɗi da za a iya kwanciya a kai, sai 'yar ƙaramar fridge da kuma dispenser, sai kuma split AC da kuma toilet a ciki. Sosai ofis ɗin ya haɗu ya kuma yi ma Fanna kyau, don sai kallace-kallace take kamar za ta karya wuyarta. Kallon ya isa dai haka, ba sai kin karya wuyarki ba, ya ce da ita cike da kunya. Ta daidaita kallonta gu ɗaya. Kin iya karatu, ba sai na faɗa miki ba. Nan ofis naki ne as my personal assistant, kamar yadda kika karanta a rubuce a bakin ƙofar. Duk wani abin da zaki buƙata akwai a nan. Ba kuma na baki ofis bane don ki samu wajen yin bacci da hira da saurayinki. Aiki ne ya kawo ki nan. Wancan telephone should stay on always. Kar ki kuskura ko da wasa ki disconnecting daga jikin plug na bango, saboda da shi zan na miki magana as well as other staffs. Clear? Kai ta gyaɗa masa ta ce, "Yes." Good. Saboda haka yanzu ba ruwanki da ofis ɗina fashe ni na kira ki. Ni ma zan huta da kallo. For now ki biyo ni, akwai aikin da zan baki ki fara, don na san in na barki a nan ba abin da zaki amfana sai bacci. Ita ta ma soma sabawa da baƙaƙen kalamansa. Jakarta ta ajiye ta juya ta bi bayansa. Bayan sun isa ofis nasa ya zauna ya ɗago blue eyes nasa yana kallonta. Ina jotanki? Yana ɗayan ofis ɗin, ta amsa sa a taƙaice. Ok, ofis ɗin ne zai na ɗauka miki records ɗin, ko kuma so kike kice min ilimi ya miki yawa da duk abin da na faɗa miki zaki iya ɗauka a kai ba mistake? Share abin da ya faɗa mata ta yi, ta ce, "Bari in je in ɗauko." Then make it quick, ya amsa ta yana duban Rolex agogon hannunsa. Bayan minti ɗaya Fanna ta dawo riƙe da biro da jotter. Tun kafin ta buɗo biron ya soma bata aiki. Ki je file room, a cikin first cabinet akwai stack papers type A to D. Ki yi printing sai ki min emailing. Bayan haka ina buƙatar neat handwritten version nasu. Avoid any mistake. Sai ki je fifth floor ki karɓa wasu papers a wajen Miss Suleiman. Ki yi typing nasu a kwamfuta ki min emailing. Take note, kowane paper separate document ne. Bayan kin gama typing nasu, print them out, ki mayar filing cabinet ki yi arranging. You can go now. Hannun Fanna har ɓari yake don yadda take rubutun da sauri. Duk wannan uban bayanin da numfashi ɗaya Anas ya yi don tsaban mugunta. Magana yake sauri-sauri saboda ta yi missing wani abu don ta buƙace sa ya koma baya sai ya samu ya zage ta.
A sanyaye ta juya ta fice file room. Third floor ta nufa kamar yadda ya mata kwatance. Ta ga a rubuce a sama, "First cabinet paper." Papers ɗin ta tsakuro sun yi kusan 100. Har yaushe za ta yi typing nasu har ta yi emailing, sannan ta zauna ta ƙara rubuta su da hannu? Ai aikin ne babba. Why not kawai in ta yi typing ta yi printing? Ai duk ɗaya ne. Bayan ta tattara papers ɗin, ta haura fifth floor ta amshi papers wajen Miss Suleiman, ta haura sama inda office nata da na Mr. Fauzi suke. Office nasa ta soma wucewa don masa bayani. Bayan ta yi knocking ya ce, "Come in." Tana buɗe ƙofar ya ga ita ne. Sarai ya san mai ya dawo da ita. So take ta nemi alfarman printing stack papers ɗin, ba sai ta rubuta su ba. Da gangan don mugunta, dama ya buƙaci ta rubuta ne kawai don ya yi punishing nata. Bayan ta ƙarisa gabansa, ta daidaita muryarta ko zai ɗan tausaya mata ya yarda da ƙudurinta. "Sir, na je na ɗibo stack papers ɗin. Na ce ko zai yiwu kawai na yi printing nasu bayan na yi typing ɗin. Ma'ana ba sai na rubuta ba." "Miss Aliyu, nan office ne ba gidan hutu ba. Yadda na ce sai kin rubuta, to sai kin rubuta su. Off you go." "Sir, but please." Bata ƙara maganar ba ya dakatar da ita. "Ba na son musu. Just go, ni ma in huta." Daman ta san ba yarda zai yi ba. Juyawa ta yi ta nufa ofis nata. Can ta soma typing ɗin stack papers ɗin. Bayan ta gama, ta masa emailing duka, sannan ta yi printing papers da ta amso wajen Miss Suleiman. Ta sauka ta je ta jera su a filing cabinet. Sannan ta sake haurowa ta koma ofis nata. Bata san a wani shekara za ta gama rubuta wannan uban papers da suka kai kusan 100 ba. Guda 20 ta rubuta, amma wani irin zugi hannunta yake mata. Kuka ne kawai bata yi ba. Haka da ƙyar ta yi ta huta. Ta rubuta 50, saura 50. Telefon da ke kan tebul nata ne ya soma ruri. Tana kai dubanta ta ga COE rubuce a kai. Kamar ba ta ɗaga ba, kawai ta sa hannu ta yi picking. "Yes sir," ta ce masa. "Kin gama?" ya tambaye ta. "A'a sir, da sauran papers ɗin fa, har 100 ne." "Good, ki ci gaba da yi, in kin gama sai ki kawo min, akwai aiken da zaki je min." Kamar wacce za ta yi kuka ta ce, "Sir, please, ka bar aiken gobe, wallahi na gaji, please." Murmushi ya yi cike da mugunta. "Kin gaji? Ai baki komai ba tukunna. Hurry up, nan da one hour ki tabbata kin gama." Ɗin ya katse wayar. Tsuka ta ja, sannan ta ce, "Mugu kawai." Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin nan namu na yau. Domin jin ci gaba da kuma wasu sabbin shirye-shirye, ka yi subscribing na channel ɗinmu na One Arewa YouTube, ko kuma ka ziyarci shafinmu mai suna One
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya. Tun da dai
Muku. Idan mai sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wadda Mimi B ta rubuta, ni kuma Jamila Muhammad na karanta. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa, lallai ma mamaki sosai ne ya cika Fanna. Wato dalilin da ya sa ya dawo da ita aiki kenan, saboda yana cin mutuncinta? Am I clear?
Ya tambaye ta. "Yes," ta ce murya can ciki-ciki. "Good." Daidai lokacin wayarsa ya soma ringing, take ya ɗaga. "Okay, I am on my way." Nan ya katse. Suit nasa ya jawo ya sa, ya sake feffeshe turare a jikinsa. Fanna duk tana tsaye, ko kallon direction nasa bata yi ba, balle ya cakka mata magana. Wayoyinsa ya kwasa. "Follow me," ya ce da ita. A sanyaye ta bi bayansa, ganin ya nufa wajen personal elevator sa ya sa ta juya don bin na public kafin ya mata wani rashin mutunci. Duk abin da ta san zai jawo musu matsala, ƙoƙarin kiyaye sa take yi. Sanda ya buɗe ya shiga elevator sannan ya yi noticing Fanna ba ta biye da shi. Can ya ganta tana nufan gun ɗayan elevator. "Miss Aliyu," ya kira sunanta a tsawace. Cak ta tsaya tare da juyawa. "Baki ji me na ce ba ne? I said follow me," ya sake nanata kansa. Sa bata ƙare maganar ba ya katse ta. "A cikin rules ɗina na faɗa miki bana son muna musu." Kanta sunkuye ta je ta same sa, tana shiga ya rufe elevator. Daidai nan wayarsa ya soma ringing daga side pocket nasa. Yana ciro wayar numban ya bayyana. Bayan ya yi nazarin waye ke kiransa, nan ya ɗaga. "Hello Salma, cute eyes, ya kake?" Ta ce da shi. "Lafiya," ya amsa ta. "Cute eyes, godiya nake son sake maka. Dress da ka kawo min ya haɗu sosai." "Thank you very much." "Don't mention. Zani meeting yanzu, zan kira ki later." "Okay cutie." Nan yayi hanging. Fanna da ke sauraron sa kai kawai ta kaɗa, don aikinsa kenan a 'yan satukan da ta masa aiki kwanaki. Bata san 'yan mata nawa yayi dumping ba. Tsantsan so yake nuna musu na 'yan kwanaki. Yana gaining trust nasu sai ya ce su yi break up. Ita ta rasa wani irin player ne Anas. Elevator na buɗuwa ya sa kai ya fita, ita ma haka tana biye da shi. Wajen da ake aje masa key ya nufa, can ya ma driver sa magana don yau baya jin driving. Bayan sun isa wajen motar nasa, driver ya buɗe masa ƙofa. "Enter," ya ce da Fanna. Cike da mamaki take kallonsa, kamar ya enter? Ina yake so ya kai ta? Katse mata tunani yayi. "In case kina wondering ko zan kai ki cin abinci ko shopping ne, you are mistaken. You are my personal assistant. Duk inda zan je da ke zan je, so get in." Miyau ta haɗiye ta shiga ta wuce can ƙarshen gefen motan, a yayin da shi ma ya shiga. Haka kawai ta ji zuciyarta na bugawa. Duk sanda ita da Anas suke kusa da juna sai tana jin wani iri ba daɗi. Bayanin inda za su yama driver, a hankali ya soma tuƙi. Ita Fanna ta rasa wani irin son AC Anas yake da shi. Hijabi ne a jikinta amma sanyi take ji. Hijabin nata duk ta duƙunƙune don sanyi. Ganin haka Anas ya saki murmushin mugunta ta gefen dimple nasa yake. Musa, ka ƙure AC, zafi nake ji." "Okay boss." Nan ya ƙure tas. Take motan ya ɗau wani irin mahaukacin sanyi. Kallonsa Fanna ta tsaya yi, wato ya gane sanyi take ji shine don mugunta ya ƙara. Ita ba ma wannan ba, duk sanda ta sha sanyi sosai pneumonia ta tashi yake. Tun lokacin da aka yi raping nata a Bama, ruwa ya mata duka, take fama da pneumonia. "Don't break my rules. Na ce miki bana son kallo da yawa." Bata ce masa komai ba, ta kawar da kanta da kuma sake duƙunƙune kanta cikin hijabin. Kansa ya jingina jikin kujera.
Jikin kujeran tare da rufe ido. Ba da daɗewa ba wayarsa ya soma ruri. Ganin wa ke kira ya ɗaga da sauri. "Hello, an samu?" "Yes sir, ga details ɗin," cewar mutumin. "Okay, ɗan tsaya please, let me get a paper." Juyowa yayi ya kalli Fanna. "Ina jotanki?" "Jota kuma?" ta tambaye sa cike da rashin fahimta. "Hold on please," ya ce da mutumin da suke waya. Sannan ya dawo kallonsa kan Fanna. "Yes, you are my PA. Ya kamata duk inda zaki je ya zamto akwai paper da pen a tattare da ke, saboda kina jotting down abubuwan da nake buƙata." "I am sorry," ta ce kanta a sunkuye. "Sorry? Meaning baki da paper kenan?" "Yes," ta amsa sa. "Baki san yau zaki fara min aiki bane da bara ki zo da shiri ba?" Farar jakarta side bag da ke rataye a kan shouldernta Anas ya sa hannu ya finciko. Karab ta kama. "Sir, excuse me, me zaka min da jaka?" "Ki sake na ce." Yana ja tana ja. "Tunda baki da paper, rubuta details ɗin zan yi akan jakan naki. Kin ga ai gobe bara ki manta ki taho da paper ko jotter ba." "Haba sir, ta yaya zaka min rubutu a jikin jaka?" "Haka kika ce?" Wayar ya maƙala a kunnensa tare da tarewa da kafaɗarsa. Kafin ta fahimci me yake shirin yi, kawai ta ji ya ja hannunta ya buɗo tafin hannunta tare da ciro biro daga aljihun suit nasa. "Yes David, ina jin ka. Tell me the details." "Mr. Fauzi, me haka? Ka sake min hannu." Ƙoƙarin fisgan hannunta take amma ta ƙasa don yadda ya riƙe gamgam. Kafin ta sake wata magana har ya fara mata rubutu kan tafin hannunta. Hawaye take ta ji yana ciko mata ido. Da ƙyar ta samu ta shanye kukan don nasihan da mami ta mata jiya na ta daina yawan zub da hawayenta a gabansa. Hannunta ya mayar kamar paper har da yin wani cancellation. Kallonsa ta tsaya yi sanda ya gama, sannan ta ja hannunta a hankali. "In kika kuskura kika bari ya goge, you will answer to me." Sanin tsantsin hannunta nan da 'yan mintuna rubutu zai gushe, ta shiga damuwa. Kawai ta fito da wayarta daga jakarta ta yi copying duka details ɗin a ciki. Yana kallonta bai ce mata komai ba. Can da ta gama ya ce, "Allah ya sa wannan abin da kike kira waya ya yi saving details ɗin da kyau. In ba haka ba, you will get it from me." Ba ta tanka sa ba, ta mayar da wayar cikin jaka, ta sake duƙunƙuna kanta cikin hijabinta don sanyin da take ji. A haka har suka isa destination nasu. Nan take ta fito daga motar bayan driver ya buɗe wa Anas ya fito shi ma. Ta bi bayansa, tafiya take kanta a ƙasa. Duk inda suka shiga gaishe da Anas ake yi. Can sama suka haura zuwa wani hall. Manyan mutane ne ciki tas, kowa da suit. A kujerar tsakiya Anas ya zauna. Take kowa ya gaishe sa. Ita haushi ma mutanen suke bata. Gashi dai almost dukkansu sun girmi Anas, amma wai suna gaishe sa? Ai ba laifinsa ba ne, baya mutunta ɗan adam. Jibi yadda ya mayar mata da hannu kamar takarda ɗazu. Tsuka ta ja wanda bata san sanda ya fito a fili ba. Aiko tuni hall ɗin ya ɗauka. Kowa ya juya yana kallon ta cike da mamaki, har da shi Anas ɗin. "I am sorry please," ya ce da mutanen wajen. "Excuse us please." Nan ya miƙe. Kafin Fanna ta yi tunanin wani abu, kawai ya fisge hannunta ya ja. Bai tsaya ko ina ba sai a bakin ƙofa. "What is your problem? Me ke damun ki da zaki ja tsaki haka? Kin san ko su waye Waɗancan mutanen kuwa da zaki ja tsaki a gabansu? I am sorry, ta ce kanta a ƙasa. Kallo ya bi ta da shi sama zuwa ƙasa. You better be. Maza mu koma ki ba su haƙuri. Necktie nasa ya gyara ya shige ciki, tana biye da shi a baya. Bayan sun shiga ta ba wa mutanen haƙuri, duk suka gyaɗa kai da nufin sun haƙura. Daman tsaye take kusa da Anas, gudun kar ta sake masa abin kunya ya nuna mata kujera can ƙarshen hall ɗin. Ta je ta zauna. Ta yi zaman zama gashi ba abin yi, bacci kawai ta miƙe kan kujeran tana yi. Har aka ƙara meeting ɗin bata sani ba. Anas ne ya zo ƙarshen fita, can ya hange ta tana bacci. Tsuka ya ja sannan ya nufa kanta, ya tsaya can ya tsuguna daidai fuskarta tare da ƙure mata ido. Bacci take yi a hankali, ba alaman tashin hankali a tattare da ita. Ta yi filo da hannunta ta hanyar aza kanta kan hannayenta biyu. Kallonta yake kusan na minti 2. Can kaɗan daga cikin hijabinta ya faɗo kan fuskarta. Hannu ya miƙe zai gyara. Aiko daidai lokacin ta tashi. A razane ta ja da baya ganin Anas a gabanta. Me yake shirin mata? Ina sauran mutanen suka je? Kunya sosai Anas ya ji. Yanzu sai ta ce kallonta yake ta raina sa. Gwamma da kika tashi, da na sa an kawo min ruwa na watsa miki. Ni ban san wace irin lazy PA ce ke ba. Daga zuwa meeting sai bacci? Baki san ya kamata duk abin da ake yi ke ma ki sa kunnenki kina saurara ba? This should be the last time. Sauraron su kawai take, amma ɗan baccin da ta yi nan ya mugun sa mata yunwa. "Let's go," ya ce da ita. Nan ta miƙe tare da bin bayansa. Kamar ɗazu haka direban ya buɗe motan baya ta shiga, shi ma ya shiga. Akan su yi hanyar ofis nasu, sai ta ga driver ya bi wani hanya daban. Rabin zuciyarta tana ce mata ta tambaye sa ina za su je. Rabin zuciyarta kuwa na hana ta, don ko ta tambaye sa ma ba amsa ta zai yi ba. Banda ya gasa mata magana. Shiru tai tana ganin ikon Allah. Can gaban wani makeken hotel ta ga driver ya yi parking. Ƙarfin bugun zuciyarta ta ji ya ƙaru. Me zai mata a hotel? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ta shiga tsoro. Kasa riƙewa ta yi ta tambaye sa, "Sir, please, me za mu yi a nan?" "Abin da zuciyarki ke saka miki," ya bata takaitaccen amsa. Wani irin tsoro ta ji ya sake rufe ta. "Sir, don Allah ka yi haƙuri." What a dirty mind da ke. Me da kike tunani za mu yi a nan? A tunaninki ɗaki zan kama mana? In ma zan kama ɗaki a nan, ba da yara kaman ki zan kama ba. Abinci na zo ci, in kina jin yunwa kuma, let's go. Shiru ta yi bata basa amsa ba. Ji take kamar ta nitse a ƙasa don kunya. Me yasa hankalinta ya je da nisa haka? Abinci ya zo ci ba wani abu ba, ta tunatar da kanta. Tana kallon sa har ya fice daga motar zuwa hotel ɗin. Yunwa take ji, amma ba za ta ci abinci da shi ba. Amma kuma ba ta san ƙarfe nawa zai tura ta gida ba. Shi da bakinsa ya ce mata in aiki ya yi yawa zai riƙe ta fiye da ƙarfe 4. Wayarta ta ciro don duban time. Ƙarfe 12:30 daga. Wai lallai sun sha awowi suna meeting kam. A hankali ta fito da motar zuwa cikin hotel ɗin. Ba kowa a wajen cin abincin, da alama kamar yayi reserving ne. A kujerar dungu ta hange sa da wayansa a hannu, da alaman jiran Odansa yake yi. Har yanzu bai yi noticing nata ba sai sanda wani security ya shigo. "Miss, ki yi haƙuri please, an yi reserving wajen nan. Nan da 'yan mintuna mai shi zai tafi, sai ki dawo." "I am sorry," ta ce masa. A sanyaye ta juya za ta koma cikin mota. Anas ya danna mata kira. "Miss Aliyu." Cak ta tsaya ba tare da ta juya ba. "Security, let her in." "Miss Aliyu, Mr. Fauzi ya ce a barki ki shiga, yana kiranki." Idanunta gam ta rufe. Rabin zuciyarta na ce mata ta ce wa security za ta tafi, rabi kuma na ce mata ta je kiran Mr. Fauzi. Can ta bi zuciyar da ta ce mata ta koma cikin motan. Taku ɗaya ta ƙara, ya sake kiran sunanta. "Miss Aliyu." Wannan karan a tsawace. Bari ta soma yi, wai me yasa bari na kiranta da sunanta ba sai da na babanta? A hankali ta juya, ƙafafunta suna rawa, kanta sunkuye a ƙasa, sai jin idanunsa take a kanta. Ignoring kawai ta yi ta ƙariso gabansa. Bata ce masa komai ba. "Sit," ya ce mata. Baki na bari ta ce, "Sir, zan koma mota." "I said sit," ya daka mata tsawa. Bata san sanda ta ja kujeran da ke kallonsa ba ta zauna. Hannu ya ɗaga, waitan ya iso. "Make the plates two," ya ce masa. "Okay, sir." Tun bayan tafiyan waitan suka soma zaman kurame. Anas kam sai faman latse-latse yake a waya. Bayan kamar minti 3 abincinsu ya iso. Aka ajiye wa Anas nasa, sannan ita ma aka ajiye mata nata. Ita kajin kai ne ma ya mugun tsorata ta. Bata da kuɗin biyan wannan plate ɗin. Dududu da 1,000 ta fito da shi. Gashi already ta kashe 200 a zuwa, kamar yadda za ta kashe 200 a komawa. 600 ne kawai zai rage mata, wanda ta san ba siya mata plate na gabanta zai yi ba. "Please, na ce ba, wannan plate ɗin nawa ne?" Ta tambayi waitan. "1500 ne, miss," ya amsa ta a taƙaice yana murmushi. Miyau ta haɗiye tare da waro idanunta. Dariya sosai ta bawa Anas, wanda da ƙyar ya danne tare da yin tarin ƙarya. Sarai ya gane ta gane da ita yake. Ta ce a mayar da plate ɗin, kuma tsoro take ji. Can ta tuna za ta je ta tambayi direban Mr. Fauzi cikon kuɗin, in ya so gobe sai ta maida masa. Bayan waitan ya tafi, ta miƙe tare da ɗaga plate nata da nufin zuwa wani tebur. Blue eyes nasa ya ɗago yana kallonta. "Ina kuma zaki je?" Kanta a sunkuye ta ce, "Ɗaya daga cikin tables ɗin." "Wannan kuma me ya same sa?" "Babu, kawai na ga." Bata ƙara maganar ba ya katse ta. "Sit." "But sir," nan ma ya kuma katse ta. "I said sit down," ya faɗa a tsawace. Karab ta zauna, ta ma kasa ko kallon abincin nata, sai yatsunta take ta murzawa wanda suka haɗa gumi. Bayan ya ja plate nasa a gabansa, ya ɗau spoon. "Eat," ya ce mata. Kai ta ɗago a hankali tana kallonsa, shi ma kallon nata yake. "Ko cin abincin ne baki iya ba in kira ɗaya daga cikin waitress su baki?" "A'a, na iya," ta ce tare da sunkuyar da kanta tana kallon abincin da kuma kajin da suke mata salamu alaikum. "Good, then eat. Nan da 20 minutes zan bar nan, kuma ba jiran ki zan yi ba." Yana kaiwa nan ya ajiye wayarsa ya soma cin abincinsa hankali kwance. Ya kai kusan five spoons a baki, Fanna bata ko taɓa plate nata ba. Ƙulul cikinta ya Soma ƙara. Sakamakon haka ya sa Anas dariya sosai, amma sai ya danne ya yi tari kaɗan. Kunya ta ji sosai kamar ta nutse a ƙasa. A hankali ta ɗau spoon ɗin, duk Anas na kallonta ta gefen ido. Da ƙyar ta iya ta kai ɗaya a baki. Sosai abincin ya mata daɗi. Da kaɗan-kaɗan ta samu tana cin abincin, saboda yadda Anas ya yi kamar bai san tana zaune ba, abincinsa yake ta ci, bai sake kallonta ba. Ko da ya gama bai motsa ba, bakinsa ya goge ya ɗau wayarsa yana latsawa. Da wayo yake satan kallonta. Fanna kam ta baje sai cin abinci take. Dam ta cika bakinta da fried rice ɗin. Guda-gudan salad cream ɗin ya mata staining baki. Kunya sosai ta ji da suka haɗa ido da Anas. Take ta ajiye spoon ɗin. Da ƙyar ta haɗiye abincin bakin nata, sannan ta kora da ruwa ta goge bakinta. Bai ce mata komai ba, ya kira waitan. Ganin haka Fanna ta ce, "Sir, excuse me please." Har ta tashi Anas ya ce, "Ba sai kin je aron kuɗi ba. I will pay for it." Kunya sosai ta ji, wai ya ma aka yi san abin da take son yi kenan. Wannan Mr. Fauzi sai Allah. Cike da kunya da ƙyar ta ce, "Thank you." Bai ce da ita komai ba, ya biya musu kuɗin abincin. A haka suka dawo cikin mota suka koma ofis. A lokacin azahar yayi. "Sir, excuse me, zan je in yi sallah." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "You have 5 minutes to do so. In kuma kika tsaya hira da Yusuf kika yi delaying ɗina, you will answer to me." Kai ta gyaɗa a hankali ta ajiye jakarta ta fice. Bayan ta idar da sallah suka haɗu da Yusuf. Hira yake son janta da shi, amma sauri take kar ta makara Mr. Fauzi ya samu abin magana a kai. "Yusuf, ka yi haƙuri please, minti 5 Mr. Fauzi ya bani, ko second na ƙara zai ci mutunci na. Ka bari in aka tashi zan zo mu sha labari har sai sanda ka gaji." "To, Allah ya taimaka. Aiki as PA wa Mr. Fauzi kam sai da haƙuri," ya ce da ita yana tausaya mata. A haka ta koma ofis nasa. Yana zaune kan kujera ya yi focusing kan laptop da yake aiki a kai. Kafin ta zauna ya ce ta je ta haɗa masa coffee. Bayan ta haɗa ta zo ta ajiye masa. "Kin ga flask biyu da suke can?" Ya nuna da yatsa. "Eh, na gani," ta amsa a hankali. "Good, ki cika min su da coffee." Ido ta buɗe tana kallon ikon Allah. Yanzu don tsiya har flask biyu? Ya kai ina? "Baki ji ba ne?" "Na ji," ta amsa a taƙaice. "Good, off you go." Bayan ta isa wajen ta juyo tana kallonsa. Shan kofinsa yake hankali a kwance yana duban laptop tare da yin wasu 'yan rubuce-rubuce time to time. "Sir, babu wani ɗan babban roba ko kwanon da zan haɗa a ciki sai in juye cikin flask ɗin, tunda da yawa zan haɗa kofin?" Ta tambaye sa a nutse. "Babu, kuma ko da akwai ma ba barin ki zan yi ki yi amfani da shi ba. Ga cups nan kina haɗawa a ciki kina juye har ki cika." Wannan wace irin mugunta ne? Kwata-kwata cup ɗin fa ƙananu ne, irin tea cups ɗin nan ne. Yaushe har za ta cika wannan manyan flask ɗin? "Sir, hakan zai ɗau lokaci. Ba gara na je kicin na ari bowls ba?" "Bara ki ba. Kin ga bana son musu, na faɗa miki stop breaking my rules. In za ki haɗa, good. In bara ki ba kuma in kira Mami in sanar da ita kina min rashin kunya." Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin nan namu na yau. Domin jin ci gaba, Da kuma wasu sabbin shirye-shirye.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya. Tun dare.
Wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wacce Mimi B ta rubuta, ni kuma Jamila Muhammad na karanta. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa, ba abin da na masa Amal, shiririta ne kawai ke damunsa. Don na ce ya yi aure, ya auri Anti Falmata, shine yake fita wannan kukan fa. To Abu, in baya so a bar shi mana. Bara a bar shi ba. Amal, tashi ki wuce ɗakin ki. Za ta sake magana ya buɗe mata ido. Now. Ita ma hawayen ta soma, ta tashi a guje. Ummi ta bi bayanta tana kiranta. Ko ƙala Anas bai ce ba, duk da yadda yake son Amal. Zuwa next week su Falmata za su shigo gari, sai ku haɗu ku sasanta a tsakaninku. Abu, please, kar ka min haka. Kar ka aura min Falmata don Allah. Sosai Shatima ya tausaya wa wansa, don ko ya san yadda Anas ya tsani zancen aure. Na yarda zan yi auren, amma kar ka sa in auri Falmata. Dalili Anas, kai fa a nan ka ce baka da koda budurwa, balle a ce tsayayyiya. Eh Abu, bani da shi, amma ka bani lokaci zan nemo in kawo ta gida muyi auren, amma don Allah kar ka sa in auri Falmata. Don Allah. Ya faɗa abin tausayi yana share hawayensa, sai ka ce ba Mr. Fauzi, sai ka ce ba Mr. Fauzi ba. Har zuwa yaushe kuma za ka samu sabuwar budurwar har ku daidaita ka aure ta? Abu, just 2 years zaka bani. Katse sa Abu yayi. 2 years? Anas, kana da hankali kuwa? Kai wai me yasa baka tunanin lafiyar kamfanin ka ne? Abu, to shekara ɗaya, shekara ɗaya da rabi. Ka san halin mata yanzu, abin duniya kawai suka sa a gaba. Ya kamata in samu wacce za ta so ni tsakaninta da Allah ba don kuɗina ba. Shine har sai nan da shekaru 2? Zan baka nan da wata 6. Abu, wata 6? Wata 6 yayi kaɗan. Don Allah ka yi haƙuri ka ƙara min. Anas, in bara ka ɗau wata 6 da na baka ba, sai ka auri Falmata. Don ban tsammanin yarinyar da zaka kawo min za ta kai Falmata tarbiyya da ilimin addini da na boko duka. A'a Abu, na yarda da wata 6. Good. Na baka nan da wata 6, amma ka sani baran ƙara maka ko da saƙon a kai ba. In har baka kawo wacce ta maka in 6 months time ba, zan aura maka Falmata na dole. Hawaye sosai Anas yake. Shi da ko tunanin aure baya yi, yau shine aka basa wata 6 ya je ya nemi macen da zai aura. A sanyaye ya miƙe. Daidai lokacin Amal da Ummi suka fito daga ɗakin Amal. Da alamar lallashinta Ummi ta yi. Anas, ina za ka je? Ummi ta tambaye sa, ganin yana nufan bakin ƙofa, ga kuma yadda yake zub da hawaye. Anas, ka tsaya mana ka ji babana. Ya Anas, ina za ka je? Amal ta tambaya cike da damuwa. Bai tanka su ba, ya fice tare da jan motarsa ya bar gidan a guje. Ummi, ina ya Anas zai je? Ummi, ki ce ya dawo. Ya Ibrahim, yanzu meye amfanin wannan abu? Kaga yadda ka sa Anas kuka gaban ƙannensa, bayan haka ma Allah kaɗai ya san ina zai je yanzu. Kaga yadda ya ja motarsa a fusace ya fita. Duk inda zai je kar ki damu, zai dawo. Wannan shine son da zan iya nuna wa Anas. Yana kaiwa nan ya tashi ya nufi ɗakinsa.
Ummi, me yasa Abu yake ma ya Anas ɗina haka? Amal ta tambayi Ummi kamar wanda za ta yi kuka. Dafe kafaɗarta ta yi. Ni ma ban sani ba Amal, kar ki damu, zai dawo insha Allahu. Tuƙin ganganci Anas yake a fusace, shi inda ma hatsari zai yi ya mutu da ya fiye masa. Allah ne kawai ya isar da shi penthouse nasa lafiya. Can ya fito daga motarsa tare da buga murfin, sannan ya shiga ciki. Direct fridge nasa ya nufa tare da ciro mafi tsada cikin kwalaben. Tunda ya kafa bakinsa bai cire ba, sanda ya kurɓe fiye da rabi ya yamutsa fuska. Tunaninsa sai juyi suke, me yasa Abu zai sa shi yin aure a ɗan wannan shekaru da yake da shi? Daidai yana cikin cin duniyarsa da tsinke, yana enjoying bachelor life nasa, za a masa ruining. Shi yanzu ina zai sa kansa? Ina zai nemo macen da zai aura? Ko da ya samun ma, shi baya son auren. Me zai yi da mace a rayuwarsa? Duk mata ɗaya suke. Abinda Ummimi ta ma Abu, haka shi ma duk macen da ya aura haka za ta masa. Ta gudu ta bar shi da yaransa. Abinda baya so kenan. Baya son yaransa su yi witnessing a day without a mother. Kwalban ya sake kafawa a bakinsa. Wannan karan sanda ya kurɓe tas sannan ya cire tare da wurgi da shi. Kaɗan ya rage bai fashe ba. Wayarsa da ke aljihunsa ne ya soma ruri. Ko duba wa ke kiransa bai yi ba. Ya kashe duka wayoyinsa. Take a wajen wani irin bugaggen bacci ya rufe sa. Ba shi ya tashi ba sai can ƙarfe 11:30 na dare. Da ƙyar ya lallaɓa ya shiga bayi, ya rage kayan da yake jikinsa tare da sake shawa a kansa. Gashin kansa mai uban yawa ya kwanta a jikin fuskarsa luf ko ta ina. Ruwa ne yake tsiyaya a jikinsa. Tunani yake son yi amma ya kasa. Ya rasa me ke masa daɗi. Bayan ya fito ya ɗan yi frying ɗin omelette ya ci, sannan ya biya sallolin da ake bin sa. Ɗakinsa ya nufa ya miƙe kan gado. Baccin da yake son yin ma ya kasa. Tunanin da yake son yin ma ya kasa. Haka yadda ya ga rana haka ya ga dare. Tsoron sake shanye wani kwalban yake, gudun kar alcoholic level na jikinsa ya hau eventually Abu kuma ya gane yana shaye-shaye. Haka ya haƙura ya kwana ido biyu. Asuban fari ya tashi ya idar da sallah, sannan ya kunna wayoyinsa. Messages ba iyaka ya ga daga Ummimi, Shatima da kuma Amal. Sai saura daga wajen aiki. Amal ya soma kira, a lokacin ma bacci take, bata tashi ba, ko sallar asuba ma bata yi ba. Ai da ta ga ya Anas ne yake kiranta, nan ta tashi da gudu ta fara daka tsalle. Ummi, Ummi! Na'am Amal, sai yanzu kika ga daman tashi? Ummi da ke bayi ta bata amsa. Ya Anas yana kirana. Ai kamar ƙyaftawan ido Ummi ta fito daga bayin. Kawo nan. Nan take ta ɗaga. Hello babana, dan Allah ina ka shiga? Ka dawo gida please. Ummi, ina kwana? Ya gaishe ta a natse. Ni fa ba lafiya ba, sai ka dawo gida hankalina zai kwanta. Calm down Ummi, sai ka ce yau ne karo na na farko da na soma kwana a waje? Kar ki damu, zan dawo gida, amma ba yau ba. Za ta sake magana ya katse ta. Ina Angel? Amman Anas, katse ta ya kuma yi a natse. Ki bata wayar please Ummi. Kar ki damu, I am fine. Tana miƙawa Amal wayar ta amshe da zumuɗi. Ya Anas, good morning. Morning my angel, ya kike?
Ya Anas, I am not fine. Don Allah ka dawo gida. Zan dawo very soon. Don't worry, okay? Okay, ta ce a hankali. To, bye. Take care of yourself. Nan ya katse ya kira Shatima. Ba yadda bai yi da shi ba ya faɗa masa ina yake, Anas ya ƙi. Ƙarfe 7:56 ya shigo building nasa da baƙar suit, baƙar shirt da kuma baƙar necktie. Alaman za a suburbuɗa tsiya da rashin mutunci kenan yau. Duk ma'aikatan nasa sun yi noticing ɗin wannan shigan, don haka suka maida hankalinsu, gaisuwa suke bin sa da shi duk kwanan da ya shiga. Ɗaya daga cikin staff nasa ne ya sha gabansa tare da gaishe sa cike da girmamawa. "Good morning, boss. Wannan files za ka yi signing, please. Zan yi submitting nasu ne. Yanzu manajan zai tafi Ukraine. I am sorry ban samu na kai maka jiya ba." Kallo mai rai da lafiya Anas ya watsa masa, wanda ya sa sanda ya haɗiye miyau. Da kansa ya ja da baya. "I am sorry, boss. You are fired. Ka je ka samu Adam," Anas ya ce da shi cike da nuna rashin damuwa. "Boss, I am so sorry. Don Allah ka yi haƙuri." Ko sauraron sa Anas bai yi ba, ya nufa personal elevator sa. Kowa a wajen sanda ya tausaya wa Abdallah da aka yi firing. Fanna kuwa sai 8:05 ta shigo building ɗin. Kafin ta isa ofis na Anas kuwa har 8:10 ya yi. Knocking ta yi a hankali, tana sanye da abaya ne yau wanda ya mugun mata kyau. "Enter," ya ce, almost kamar da masifa. Tun daga nan zuciyarta ta hau bugu. Ita me ya kawo ta ofis nasa ma, bayan ya mata nata ofis ɗin? Wata zuciyarta ce ta ce mata, saboda ki haɗa masa coffee. Kin san sarai in har kika bari shi ya neme ki, to da akwai ƙara'i. Kuma bayan wannan ma, jiya ai ya ce first thing tomorrow morning zai miki aiki. Ki shiga. Zuciyar nata ta bi a hankali kan ta sunkuyar da kanta ƙasa ta buɗe ƙofar. Tunda ta shiga Anas yake kallon ta. Yau shine karo na uku da yake ganin ta ba hijabi. Da ranar da ta je penthouse nasa, da shekaran jiya da ya je gidansu, sai da yau da take sake da abaya. Sosai abayan ya mata kyau, irin mai A shape ɗin nan ne. Ta yi rolling da maroon color gyale. Bai bar kallon ta ba har sai lokacin da ta ƙaraso gaban tebur nasa tare da gaishe sa. Still kanta na ƙasa. Ko sanin kalan kayan da ke jikinsa bata yi ba, gudun kar ta kalle sa ya ce ta fiye kallo. Amma dai tana jin blue eyes nasa a kanta. "Good morning, Mr. Fauzi," ta gaishe da shi. "Jiya kace zaka min aiki first thing in the morning," ta tunatar da shi ko in case ya manta. Sai ɓari take yi don yadda take jin idanunsa a kanta. "Ina sane ai, na fasa aikin. Just make me coffee. Before then, ki miƙo min bottle ɗaya a cikin fridge. Kuma sau nawa zan faɗa miki ki daina zuwa min office late?" Kawai ta ji gabanta na faɗuwa, ta ji zuciyarta ta buga. Ba dai shaye-shaye yake son yi ba. Bai kamata ta zuba masa ido tana ganin sa yana shaye-shaye ba. Duk da kuwa bata da right na hana sa, amma bai kamata ba. Me yake nema a duniya da ya rasa da zai riƙa shaye-shaye? Dawo daga duniyar tunanin da ta faɗa. Ta dawo daga duniyar tunanin da ta faɗa ne sakamakon tsawon da ya daka mata. "Baki ji me na ce ba ne? Ko sai na yi firing naki?" Take ta ɗaga idanunta ta kafe akan Anas.
Kallo ɗaya ta masa ta gano yana cikin wani yanayi na damuwa yau. Gashin nan ƙarara rubuce a fuskarsa. Hala shi yasa yake son yayi shaye-shaye don kwantar da hankalinsa, kamar yadda masu shaye-shaye suke faɗi. Giya na gusar da problem. Mr. Fauzi, Mr. Fauzi, ba sai ka sha wancan abin bane problems naka za su tafi. I will make you coffee. Kana istighfari. Trust me, duk damuwarka zaka ji suna gushewa cikin ikon Allah. Kallonta ya tsaya yi. Wa ya faɗa miki kina da right da zaki gaya min abin da zan yi? You are my PA. Abin da na ce ina so shi zaki min. Saboda haka, pass me the damn bottle. Ya sake daka mata tsawa. Bari sosai Fanna take, amma ta rantse da Allah da Allahnta ba ta basa ba. Not anymore. Duk da yadda take tsoronsa, ta ce yau sai dai ya mata abin da zai yi, amma ba za ta bari ya yi shaye-shayen nan ba, sai dai in a bayan idonta. Wajen fridge ɗin ta nufa, ta buɗo murfin tare da ƙirga kwalaben ko nawa ne. Guda uku ta ƙirga, sauran kuma an shanye. Ukun duka ta ciro ta sake su a ƙasa. Tas tas ta tas duk suka fashe a ƙasa. Ita kanta ɓari take. Kallonta Anas yake cike da mamaki. Ke? Ya faɗi cike da tsiwa. What did you just do? Magana nake miki. Kina son ki mutu ne? Miƙewa ya yi daga kan kujerarsa. A fusace ya soma nufan inda take tsaye da nufin kai mata bugi. Sai kakkarwa take. Mr. Fauzi, please calm down. Ka yi haƙuri. I will make you coffee da yawa a cikin flask, ko biyar ne, ko flask biyar ne kake so, zan haɗa maka a ciki. Ka yi haƙuri don Allah, kar ka taɓa ni. Shaye-shaye ba abin yi ba ne. Me ka nema ka rasa a duniya da zaka na shaye-shaye? Please stop it. Ko don darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ta faɗi muryanta na ɓari, jiki na rawa, duk tsoro ya bi ya ratsa ta. Sauran bai fi inci 3 tsakaninsu ba, Anas ya tsaya cak. A da ya yi niyyar kai mata bugu ne. Ya so ya yi niyyar illata ta a wata ya yi niyyar illata ta, don ko bottles uku da ta fasa masa babban asara ne da baya son ya tuna. Bai san meye ba, kalamanta duk ya bi ya kama sa. A lokacin ya ji ya tsani giyan nasa. Kofinta yake son sha. Kallonta yake sai nishi take cike da tsoro da fargaba. Ko ɗaga ido ta kalle sa ma ta kasa yi. Shi kuwa a hankali nishin zakin da yake yi ya soma dawowa daidai da na mutane. Baya ya koma ya zauna kan ɗaya daga cikin cushion na ofis nasa. Wani irin numfashin godiya ga mahalicci Fanna ta sake. Idanunta ta ɗago tana kallon Anas da ya ɗaga kai sama tare da aza hannunsa a kai yana ciza baki a zaune kan kujera. Da sauri ta juya ta soma neman cups don haɗa masa kofin. Sai dai ta bi ta dudduba cups ɗin bata gani ba, ko alamunsu babu. Tashin hankali sosai, tashin hankali, nema sosai take cikin wajen babu. A lokacin da Anas ya sauko da kansa yana kallon ta kuwa, ya ja wata doguwar tsuka. Bakinta rawa yake ta ce, "Sir, please calm down. Cup ɗin ne ban gani ba." Sai yanzu ya tuna ashe jiya ya sa an fita da su duka aka kawo sabbi wanda suke cikin wani kwali daga gefen tebul nasa. IQ naki baya functioning ne? Kin duba nan ne da baki gani ba ko me? Miƙewa ta yi ta soma bin ofis ɗin da kallo tana neman teacup ɗin. Duk tsoro ya rufe ta.
Har ta wuce kwalin cups ɗin bata yi noticing ba. Makauniyar ina ce ke? Baki da ido ne? Wancan menene? Ki daina sani surutu. Do you get me? Nan ne ta hango kwalin, kasancewar idanun Anas da ta ga a kai. Da sauri ta tsuguna ta buɗe tare da ciro cup ɗaya da spoon, sannan ta nufa wajen coffee machine ɗin. Cikin mintuna ƙalilan ta gama haɗawa, amma Anas da rashin haƙuri ya kasa haƙura har ta kawo masa. Ta juya kenan zata kawo masa ya daka mata tsawa. Wai har yanzu me kike? Bai ƙara maganar ba don yadda ta tsorata. Kofin ya suɓuce daga hannunta. Tas kuke ji a ƙasa saboda kofin ya faffashe. Kofin kuwa saura ya zube jikinta, saura a ƙasa. Kuka ta soma take, bata san sanda ta tsuguna ta soma tattarawa ba. Haƙurin ma ta kasa bashi. Kafin Anas yayi kyakkyawar motsi, ina aikin gama ya riga da ya gama. Ƙit glass ɗin ya yanke ta a kumburarren hannunta da ta sha rubutu da shi jiya. Ƙara sosai ta saki a yayin da kukanta ya tsananta. Take ya miƙe tare da miƙar da ita da hannunta. Ɗaga ta sama da hannunta daga sama da zafin bala'i. Kin huta ai yanzu da kika kuma yanka kanki. Why are you so clumsy? Yanzu me kike son na sha? Kin min asaran giya. Kin min asaran giya na. Kin haɗa min kofi amma kin zubar. Yanzu kuma kin yanka hannunki. Wace irin mutum ce ke? A haka ne Abu yake son ya min aure? Me zan yi da mace a rayuwana? Hannunta yayi yunƙurin ja. Gam ta riƙe kanta. Kallo ya watsa mata. Let's go, ya sanar da ita a tsawace. Tana hawaye ta ce, no, zan kula da kaina. Let me go. Tsuka ya ja ba tare da ya saurare ta ba. Ya ja ta bayi don sai ɗigan jinin hannun nata ya kai hannun nata famfo ya buɗo tare da forcing ɗin hannun ta ƙarƙashin ruwa. Ruwan na taɓawa ta sake sake wani ƙara don zafin da gurin ya mata. Bayan da ya wanke ciwon da ruwa, ya zaunar da ita akan toilet seat tare da ciro first aid box daga cikin wata cupboard. Ganin haka Fanna ta sake rikicewa. Bata son spirit a ciwonta. Allah kaɗai ya san zafin da ta sha last time da ya sa mata. Sir, please kar ka sa min spirit. Jinin zai tsaya da kansa, please. Ko sauraron ta bai yi ba, ya ɗiga spirit ɗin kan auduga. Ya juya yana rufe kwalban kenan. Fanna ta miƙe a hankali don guduwa. Ta kai bakin ƙofa kawai Anas ya cafko ta da hannu. Bata san tun ɗazu ya ganta ba, yana kuma sane da abin da take yi. Sir, don Allah ka yi haƙuri. Kar ka. Bata ƙara maganar ba, ya manna audugar kan yankar nata. Wayyo Allah na, mami ya kashe ni. Zogi sosai hannun nata yake mata, har wani kamar ba a jikinta take jin shi ba. Kuka take sosai, sai da ya tabbata ya kashe germs na ciwon ya cire tare da manna mata plaster. Bai sake hannun nata ba, ya ja ta zuwa ɗakinsa. Daidai kan gado ya yi wurgi da ita. Ɓari sosai Fanna ta soma yi a yayin da kukanta ya tsananta. Me Mr. Fauzi yake shirin yi mata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai aika-aikan da aka taɓa mata a da a Bama shi za a sake mata a yanzu ba. Ya Allah, gani gare ka. Kar ka bar Mr. Fauzi ya ci nasara a kaina.
Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin nan namu na yau. Domin jin ci gaba da kuma wasu sabbin shirye-shirye, ka yi subscribing na channel ɗinmu na One Arewa YouTube, ko kuma ka ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com domin jin labarai.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya. Tunda dai.